Abin ya zo da arashi, wai maroki ya zo da faɗa aurensa. Kiri kiri ana ji ana gani wannan mawaƙin yayi waƙa ta koma kansa. Dama an kai haƙuri da sannan abu waƙa za ta fassara kanta. Ya ce cakwalkwalin bana da malmalin bana, cuku-cukun bana ban da su. To ai su ne a ciki, tunda zamani ya ki man shanu. Yau gashi abin kunya, Kwankwaso yana daga tuta a gaban INEC, ko yana zanga-zanga akan wata jam'iyya inda zai samu bai da makoma. Kana inda kake, Allah ya rufa maka asiri, ka raina kai ba za ka biyayya ga kaninka ba ko ɗanka, ka zama ɗan agwagwa ta kyankyashe shi ka wuce gaba, in ka je ka kai ku halaka. Haka rayuwa take. To yanzu ga yana cakwalkwalin bana da malmalin bana, kacaniyar bana har da su gashi nan kuma zahiri suna yin ta, kuma yanzu suka fara. Ai wannan jam'iyyar NADC ɗin nan, in ka ji ana mai neman kahon kare, to an sa su ne. Ji ana cewa mai neman kahon kare, to yan jam'iyyar ADC su ne.
Kamar idan ka faɗa haka, Aminu Mai Dawa Fage, baka gani dan mutum ya fita ne yin zanga-zanga dan neman wata mafita, musamman a jam'iyyance, tunda suna zargin ku jam'iyyar ku ta APC ce ke shiga cikin harkokin jam'iyyun hamayya, ba sun yi abin da ya kamata ba ne?
Ba su yi abin da ya kamata ba. Shi ne mutum na farko da ya jagoranci gwamnoni biyar ya karya PDP a Najeriya, har yau bata murmure ba. Haka ake yi, an ce da makaho baka waye, shi ma ƙyale shi za a yi. Ai in kai abu sai an ma.
Duk da haka, wai ana ganin cewar ƙarfin siyasarsa, tunda Kwankwason ya ɗauki kafa ya shiga cikin jam'iyyar ADC ɗin nan, ku APC kuka rikice, kuka ta fito da hanyoyin da za ku ƙara gurgunta ita tafiyar jam'iyyar.
Alhaji, ba wani rikicewa, taro ne na dameji. Allah ya dara rubabbu. Duk wanda kaga ya fita ya koma ADC, rubabbe ne shi a siyasa, an gama yayinsa. Ko ka yi sanata, ka yi gwamna, ka gama zalunta al'ummarka, in ka yi imani da aikin da ka musu, tawassalin da abin da ake so, ka tsaya a jam'iyyar ka mana, ka tsaye da mutanenka. Ai aƙida ake bi, ai akwai masu wannan. Amma duk wanda ka gan shi a cikin ADC rubabbe ne shi. Na gaya maka lafara, ko daga kudu ko daga arewa, rubabbe ne yake shiga ADC.
Kar ka manta fa da tarihin jam'iyyar APC a 2014, ta zo ta irin wannan haɗaka kuma take gudanar da irin wannan zanga-zanga, wanda daga ƙarshe sai da ta share komai, guguwa ta zo wadda aka kira guguwar Buhari. Ba ka gani yanzu ba guguwar Kwankwaso ce za ta zo ta share komai a Najeriya ba?
To baran gaya maka, guguwar Kwankwasa ta yi wa mutane rashin biyayya da wa mutane butulci, ita ce za ta zo ta zama ta yi tasiri. Saboda shi ai gaba ɗaya lokacin da ya fito takarar shugaban ƙasa, ba ce masa aka yi ya haƙura a janye Atiku ya yi ba, ko za a kada Tinubu. Duk wanda ka san ya isa a arewa ya samu Kwankwasa ya mai magana ya giji. Kuma yanzu ka koma gurin Atiku, shi mantawa yayi. Kana nan Atiku ya nannago kuɗi daloli ya kawo Kano, Atiku ya faɗi a Kano, Abba ya ci mulki, wanda Ganduje ya ƙwace sanda muna Kwankwasiya. Alhaji, duk an manta wannan tarihin, ba a yi nisa ba. Kuma ba shi ya ce yaransa sun kama Gawuna za su kwafe mai wando ba, ba dan ma yana da mutunci, yanzu ba wajen Gawunan ya je ba. Alhaji, duk abin da ka yi a siyasa da rayuwa sai an yi maka. Saboda haka ƙarshen su ne ya zo suka haɗu ga baki ɗaya dameji. Kuma gaba ɗaya ina mai gaya muku, ba sun je aina gaba ko Dodan Barak suka je, ba abin da za su yi a siyasa, an gama da su. Saboda su sani duk gatan gyambo ba a rufe shi da shadda, sai dai ka sa masa bandeji.
Amma kuna rena ƙoƙarin su, kuma kada nan gaba su zo su baku mamaki a siyasance, tunda ana ganin cewar gashi nan yanzu suna zama da jagororin siyasar jam'iyyar PDP a Najeriya domin su ƙara ƙarfi wajen ganin cewa ita ADC din ta kawar da jam'iyyar APC.
To su koma APC, su koma PDP man. Ai ADC da suka tafi nan ne abin yake, su koma PDP. Ai PDP jam'iyya ce. Amma ina gaya maka, duk waɗanda suka ciki, da tsohon sanata da tsohon gwamna da tsohon wai, duk dameji ne, ba wanda bai yi wa al'umma tabo ba. In kuma da akwai wani ya fito ko yaron su ya kalubalance ni, mu duba siyasar.
Amma ba tsorata kuka yi ba shi yasa kuka fara fitowa kuka fara waɗannan kalamai? In dai kun yarda cewar su ba su da ƙarfin da za su iya kawar da ku, me yasa za ku dinga wato yi musu abubuwan da zai nuna cewar kamar kuna ƙoƙarin daƙile tafiyar tasu a siyasar jam'iyyar ADC?
Zargi suke yi, ba ƙarfin su muka ba, ba ƙarfin mu suka fi ba. Wanda ka kayar a gaban matarsa, wanda duniya za a je kai ka ji tsoron kokawa da shi? Waye dubu mu da shi a garuruwansa ba da jihohinsa? Kuma shi da ake cikin jam'iyyar, shi ba shi da Wike suka yi ba, da shi da suka hana PDP zaman lafiya, zaɓen nozuwa suka hana, duk ba Kwankwason ba ne ya ringa kulla shi, yanzu ba za a kulla mai ba. Alhaji, ba wani zancen abu, kawai a haƙura, lokaci yayi.
Kafa manta jam'iyyar ADC ɗin nan a nan jihar Kano fa tana ƙara bunƙasa. Ko a jiya ma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya koma tsarin jam'iyyar ADC ɗin nan, yana ganin cewar kaga ba ƙarfi ta ƙara ba, tsohon gwamna, tsohon sanata.
To tsaya, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya da ya koma cikin jam'iyyar ADC, da Allah ina bashi shawara yayi tawassali da aikin da yayi na shekara 8. Ka tura gwamna ma da yayi a birkiman hankaka yayi a tsautsayi yayi ta. Insha Allah ma da bai cika ba, a aje wannan letters din shekara 8, ya fito min da mutane 44 local government ko 16 local government ma ta Kano ta kudu, ya fito da mutanen da ya kyautatawa, ya fito da mutanen da ya kyautatawa.
Kana nufin ka ce shi da kowa ne?
To in yana da mutanen, ba ya ga abin da suka yi ba. Ba shi da kowa, ba shi da kowa.